Ga watan 5, shekara ta 2019 a lissafin Turawa. In za ku iya tunawa, muna magana akan abin da aka ruwaito mana na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganun sahabbai da kuma matan shi Annabi ɗin da ya shafi kishi da ake a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da irin yadda Annabi ya magance matsalar. Yau da yardar Allah ta'ala za mu ɗora wato akan zance na gaba, shine maganar Nana Aisha akan kishin da take da shi. Jiya daman na gaya muku ta faɗa, ta ce duk matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya kai ni kishi. Akan samu mata sukan zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam su ce sun bayar da kansu da kansu. Zo ka gyara mana sosai. Sun bayar da kansu da kansu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure su. Ta ce kuntu agharu ala allati wa habna anfusahunna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa aqulu wa tahabu almar'atu nafsaha, falamma anzala Allahu azza wa jalla turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk. قلت والله ما أرى ربك إلا يسارع لك في هواك. Tace ni kishina ya kai ga hatta matan da suke zuwa su ce sun ba da kansu da kansu ga Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, sai ce yanzu mace ta zo ta ce wai ta ba da kanta ga namiji, dama haka zai faru. Kawai sai Allah ya saukar da wannan ayar da za mu karanta ta. A nan abin da nake so ku gane zancen daraja da matsayi irin na Annabin rahama alaihi salatu wassalam ya kai ga mace kurin sai ta zo ta ce ta ba shi kanta da kanta ya aure ta. Dama ya halatta mace ta ce ta ba da kanta ga Annabi. Wata rana wata mata, Annabi yana zaune da sahabbai, kawai ta zo sai ta tashi ta miƙe ta ce ya Rasulallah, wahabtu laka nafsi, ya manzan Allah, na baka kaina da kaina, shine wahabtu laka nafsi. Fasa'ada nazara ilaiha wa sawwaba, Annabi ya daga kai ya kalle ta sama da ƙasa, sai ya shiru bai ce komai ba. Sai wani sahabi ya ce ya Rasulallah, in lam yakun laka biha haja fazawwijniha, ya manzan Allah, idan har baka da buƙata, in baka da buƙata ka aura mun ita, na ga kayi shiru kai baka ce komai ba. Malamai suka ce abin da ya sa Annabi bai ce komai ba, ba da buƙatar ta ne, ɗaya kenan, kuma ya ƙi ya yi magana ne saboda duk matar da Annabi ya buɗe baki ya ce ba ya santa, ai ba za ta samu mai aurenta ba, don wani ma zai ce ta ko dai 'yar wuta ce ma, ya ce ko kaza ne ko kaza ne. So ashe hikimar da ta sa Annabin sallallahu alaihi wasallam ya shiru hikima ce babba, hikima ce irin ta annabawa. Da haka wannan sahabi sai Annabi ya ce da shi to ka je ka kawo sadaki, ka je ka kawo sadaki.
Bawan Allah gogon ashe talaka ne miskini, auren yake so kawai, sadakin ma bai da shi. Ya ce, a ya Rasulullah, ni a duniya in ban da ma rigar da take jikina ban mallaki komai ba ma, gaba ɗaya riga ɗaya ce ma da shi. Annabi ya ce ka je ka nemo sadaki ko da zobe ne na baƙin ƙarfe ka bata. Da ƙarshe dai aka aura masa ita da ƙur'ani, da ƙur'ani aka aura masa ita. Ma'ana aka ce an bashi ita, idan ya je gida ya koya mata karatun ƙur'ani, shine sadakinta. To ana samun mata suna zuwa su ce sun ba da kansu ga annabi. Shine ita kuma Nana Aisha abin yana damunta a gida. Na'am, kamar yadda ke yau idan kika ji mai gidanki wata tana neman sa, wai ta zama budurwarsa, sai ki ji kina jin haushin ta, kin tsane ta. Ko kin ji mai gidanki ya je yana neman wata, ko wata tana yawan bugowa mai gidanki waya, suna yawan gaisawa, sai ki rinka cewa wai meye ne wancan nan take yawan bugo maka waya ne, wai kishi ne yake sukanki, ba za ki iya jurewa ba, ba za ki iya haƙura ba. So ala ayi hal, Nana Aisha sai ta nuna ita kan bata ji daɗi ba, daman mace ma ta zo ta ba da kanta. To shine Allah ya saukar da wannan aya, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. In ka ga dama ka nisantar da wadda ka so a cikin mata, wata ka matso da ita kusa, shine ma'anan turji man tasha'u. An ciro kalmar turji ne daga al'irja'u. Al'irja'u a larabci tana nufin wato at-ta'khir da kuma at-tanhiya, nesanta abu da jinkirtar da abu. In ga dama ka nesanta mace daga gare ka, ko kuma ka matso da ita kusa da kai. Wa tu'wi, kalmar tu'wi daga iwa'u ne. Al'iwa'u a larabci ana nufin addam wa taqrib, ka matso da abu kusa da kai. Shine na can ma Allah yake faɗa cikin suratu Yusuf, walamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi akha, awa ilaihi akhahu, damma ilaihi akha, yani dammahu wa qarrabahu ilayhi. Wannan min hunnan wasu suka ce cikin matansa sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suke kasance ƙarƙashin kulawarsa ake nufi. Imam al-Qurtubi a tafsirinsa ya ce mutane malamai sun yi saɓani dangane da ma'anar wannan aya ta cikin suratul Ahzabi, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk. Yace wa asahhu ma qila fiha at-tawsi'atu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi tarki al-qasm. Mafi ingancin maganganun da malamai suka faɗa shine ayat tana magana ne akan an sauƙaƙa, an yalwata wa annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ga dama ba sai yayi rabon kwana ba. Fakana la yajibu alaihi alqasamu baina zawjati. Rabon kwana ba dole ba ne ga annabi. Manzo Allah yana da mata 9 a lokaci guda, ya auri mata 11, ya auri mata 13 a wata riwaya. Amma Allah ya ba shi dama ba sai ya yi rabon kwana ba. Mijinki dole ne ya yi rabon kwana, yau yana can, gobe yana can. Wannan doka ce ta Allah a dolen dole. Amma manzo Allah in ya ga dama, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha, zai iya ainihin wato jinkirtar da wanda ya ga dama ya nesa da ita. Kamar ma misalin ya ƙaurace mata ya wata guda, wata biyu baya tare da ita, ba sai ya ja ɗakinta ba, bai yi laifi ba. Wa tu'wi ilayka man tasha, kuma annabi zai iya matso da wata ya zauna da ita ma wataƙila ya tare a ɗakinta ya wata biyu, wata uku ba tare da ya je ɗakin sauran matan ba, babu laifi a kansa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wasu malamai suka ce da Da rabon kwana dole ne akan annabi da, thumma nusikha alwujub, amma daga baya sai aka soke wajibcin bi hadhihi al-aya, da wannan aya din. Da dole ne rabon kwana, amma wannan saukan wannan aya sai ta nuna ba wajibi ba ne. Wasu malaman suka ce a wannan aya fa ma tana magana ne akan saki. Allah cewa ya da shi tutalliqu man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kana da ra'ayin ka sake wacce kaga dama a cikin matanka, kuma kana da daman ka riƙe wacce kaga dama a cikin matanka. An baka dama ko ka sake ta ko ka riƙe. Wasu malaman suka ce a'a, wannan ayar kamar yadda muka fassara a farko tana magana ne akan alwahibatu, wato anfusihinna lahu sallallahu alaihi wasallam, matan da suke bayar da kansu ga annabi ake nufi. In ka ga dama ka zaɓi wannan ka sa ta a gidanka, in ka dama kuma ka nisanta ta ka ce baka so. Shine turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilaika man tasha. Malamai suna faɗa cewa wannan aya ta yi bayani ne akan lalle annabi yana da gata a wajen Allah, ta yadda shi kan ba a kafa masa doka wato dangane da rabon kwana ga iyalinsa ba. An yi bayani ne akan ma ahallahu Allahu lahu minan nisa, abin da Allah ya halatta masa dangane da matansa, ya ya kamata yi da su. To yanzu a nan in kun ji sababin saukan wannan aya kenan, Nana Aisha ta ce yanzu mace za ta zo ta ba da kanta, sai Allah ya saukar da wannan aya, har ma ya ba shi dama ya karɓi wata wata kuma ya ƙaurace mata. Wa man ibtaghaita mimman azalt fala junaha alayk. Kawai sai Aisha ta ce kai, ni kam daga yau ba zan sake yin jayayya da kai akan wannan lamari ba, dan ni ina ganin Ubangijinka duk abin da aka yi da kai goyon bayan ka yake yi. Ma'ana Allah kullum goyon bayan ka yake yi. Nana Aisha take ga annabi, ai ko lallai Allah yana goyon bayan annabi sallallahu alaihi wa sallam. So wannan gabar farko kenan. Imam al-Qurtubi yake cewa wa ala kulli ma'anan fal ayatu ma'anaha at-tawsi'atu ala rasulillah. Ko ma dai wace ma'ana aka faɗa cikin ma'anonin da muka faɗa gaba ɗaya, an dai yalwata wa annabi ne, an kuma halatta masa dangane da matansa, in ya ga dama ya yi kaza, in ya ga dama ya yi kaza. Halacci ne ake nuna annabi. Amma abin mamaki ya ku iyayena mata, tare da wannan girmamawa da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma wallahi duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallama rabon kwanan yake yi. Yanzu ne na yi ta muku bayani cewa ba dole ba ne ya raba kwana ko, amma saboda tausayi, saboda jin kai irin na annabi alaihi salatu wassalam, ta kai ga wallahi raba kwanan yake yi, raba musu kwanan yake yi. Amma banda wata matarsa dattijuwa mai suna na Sauda. Ita wannan na Sauda shekaru ta yi da yawa, da haka da ta yi shekaru da yawa sai ta ce ta kyautar da kasan kwananta, rabon kwananta, ta kyautar da shi ta ba wa Nana Aisha. Annabi ya ga ta yi shekaru da yawa ta tsufa, sai ya ce ko in sauƙaƙe miki ne, in sauƙaƙe miki akan al'amarin auren nan? Ta ce haba ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ni burina na mutu a sa ni a cikin lissafin sunan matanka. Lallai ni yanzu na tsufa, ba ni da buƙatar rabon kwana, na ɗauki kwana na girki na na ba wa Aisha. Shi yasa a riwaya aka ce tab, ai ba matar da Nana Aisha take shiri da ita a gidan nan irin Sauda. Kenan Nana Aisha rabon kwana biyu take ci, ga kwananta ga kwanan Nana Sauda.
Dattijuwar mata ta haƙura da kishin, ta bayar da kwananta. Yanzu kamar ke ce fa, wataƙila ba lafiya, wataƙila akwai larura, kina zaune da abokanan zamanki, kuma kin lura takurawa mijinki kike yi ki sa ya rinka zuwa yana kwana a ɗakinki. Sai ki ce bari ki ɗauki kwananki na girkinki ki ba wa kishiyarki wance. Sai ki duba wa kuka fi ɗan ɗasawa, sai ki ce wance ki karɓi girki na ki ta yi har zuwa lokacin da zan samu lafiya. In na samu lafiya mai gidan sai dawo. Za ki iya yi? Kina da tsoron Allah da za ki iya haka? Kina da fahimtar addini da za ki iya haka? A'a, wata cewa za ta yi koma me sai dai a zo mu haɗu. Ba ta da lafiya fa, tana da larura fa, amma dole mai gidan nan sai ya raba kwana da ita. Wata kuma mai wayo sai ta ba da dafa tuwon wa wata, ta ce ki dafa masa, kwanan kuma ta ce mijin ya zo. Wannan kuma ai bai yi ba ai. Sai mu koya a gidan Annabi an yi kyautar kwana namiji. Ke ma sai ki zamanto kin dan gwada jarrabawa, ko da ku a irin haihuwa ne, yanzu kin kusa haihuwa, ki gwada imaninki, sai ki miƙa wa kishiyarki kwananki, ki ce mai gida a je a tare a can, Allah kiyaye hanya. Imam Bukhari ya ruwaito mana daga Nana Aisha, take cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yasta'dhinu fi yawmil mar'ati minna ba'da an nazalat hadhihi al-aya turji man tasha'u minhunna. Bayan Allah ya saukar da wannan aya, ya ba manzon Allah zaɓi, in ya ga dama ya zauna, in ya ga dama ya tafi, in ya ga dama ya rabon kwanan, in ya ga dama kar ya yi. Amma Nana Aisha take cewa wallahi Annabi neman izini yake yi idan zai je ɗakin wata, sai ya nemi izini don ya nuna mana adalci. Amma yau mazan yau ba haka suke ba, sai wanda Allah ya zaɓa masu tsoron Allah su ne suke kiyayewa mutuncin matansu wajen raba musu kwana a daidai. A yau akwai mazajen da subhanallah, wato idan ta murɗa masa shi ma turji ɗin yake yi, sai ka ce shi aka saukarwa da ayar turji man tasha'u min hunna wa tu'i ilayka man tasha'u yake yi. Wallahi sai tare a ɗakin wata amarya ko ta tsakiya ko uwar gida, wanda ya ga dama ya zamansa, kuma ba wacce ta isa ta mai magana. Ni na san matar da mijinta yake kiranta ya gaya mata, kun san me laifinta? Saboda uwar 'ya'ya ne, ta tara masa 'ya'ya. Ya ce kin ga wance, in kina son zama a gidan nan to rabon kwana ni ba dole bane a kanki, ko kin yi girki zan zaɓi ɗakin da na ga dama in je in kwana. Wallahi nake gaya muku, matan nan ta shiga baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa. Ta ce wallahi malam sai yanzu na yi girki, ina ganin mutumin nan sai ya wanka sai ya tafi ɗakin amaryarmu ya je kwana a can. Ta ce in ya mutunta ni wani lokacin sai ya shigo ɗakina da daddare, in ya gama cinye ɗan abincin da na masa shikenan sai ya wanke hannunsa. Ta ce sadaf sadaf ina ganinsa haka zai lallaba ya ja babbar rigarsa sai tafi ɗakin wata cikin matansa ya je kwana a can. Ni rabona da shi na manta lokacin. Na yi magana, ta ce ya ce min in zan zauna, in na yadda a haka in zauna, in ban yadda ba in tafiya ta. Malam ya zan yi? Ban sani ko kun gane labarin, ko kun gane karatun. Miji ya ce wa matansa in kina so ki zauna ki zauna, amma ba dole in kwana a ɗakin ki ba. Ana yi fa a aikace. Wasu matan masu haƙuri, 'ya'yan haƙuri, 'ya'yan tarbiyya, Allah musu albarka, wallahi sai su shekaru. Ta ce malam kunya nake ji na gaya wa iyayena wannan abin. Ta ce duk 'ya'yana a gidan su ne manyan 'ya'ya, in ta kuka a ɗaki kamar in je in gaya musu ina jin kunya, ubansu baya kwana a ɗakina.
Yana nan kuma yana zaune a haka. To wannan zalunci ne ƙwarai, kuma rayuwa ce. Wata ran ka zo ka kwanta, tsufa ya kama ka ko ciwo ya kama ka, sai dai matan su zo su juya ka wallahi. Ba ma matsalar wai ka je kwana a ɗakin wata ba ne, kai kanka ma ƙaurace maka za su yi, dan akwai ciwon da zai samu namiji ma sai dai gaisuwa tsakaninki da shi kurin. Ya jiki, kana lafiya? To mu kwan lafiya, ta yi gaba. Zalunci, wasu mazajen in sun samu wuri azzalumai, algungumai, marasa kirki, macuta. Mutum ya ta yanka tsiya kamar baya tunanin shi zai haifi ya mace. Yanzu mutum idan ya haifi ya mace ta je a gidan mijinta aka yi mata wannan, ai ba zai ji daɗi ba. So maza ya kamata ku ji tsoron Allah wajen yin adalci akan rabon kwana. Idan har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kam ɗan gata ne ma, Allah ya ce in ya ga dama ya yi kokar yayi, amma ya matsanta wa kansa yana yi. Ya kamata wani ya zo ya tara mata baya musu adalci? To in ka san ba za ka yi masa adalci ba, me yasa ka tara su? Ka hakura da mace guda ɗaya. Amma ka auro wacce, ka auro wacce, duk ka zo ka haɗa su kuma kana zaluntar su. Wasu suna da rauni, raunin ya isa. Yanzu wani yana ɗakin matarsa, in ɗaya ta kira shi, wallahi haka zai haɗa rigar sai tashi ya fita. Haka za ki gan shi kamar wanda ya samu taɓuwar hankali. Ai wance ce ta kira ni, sai kama hanya ya fita. Wannan matar take cewa wannan mijin nata take, ta ce daga cikin halinsa, ta ce wallahi ranar girkinta sai ya ƙi kwana a ɗakinta, amma wallahi sai ya dawo ɗakinta ya zo ya mata wanka. Ka wannan wulaƙancin ya isa. Allah ya sauwaƙe. Imamu Shaukani yake cewa fawwada al'amra ila rasulillah, ko fuwwida al'amr ila rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ko anna Allah ta'ala fawwada al'amra ila rasulillah sallallahu alaihi wasallama kay yasna ma zawjatihi ma sha. Allah ya fawwala al'amarin ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata dangane da matansa abin da ya ga dama. Annabi ne aka ba shi dama ko ya kwana a ɗakin matarsa ko kar ya kwana, banda kai. Ba wani namiji da yake da wannan yancin. Akwai wanda kuma kullum idan zai yi tafiya to guda ɗaya yake ɗauka, amarya. Duk da zai yi tafiya zai je wata ƙasa, to amaryarsa yake ɗauka. Ya biya mata kuɗin jirgi, a yi mata fasfot, a yi mata biza, a ba ta daloli na guziri. Su tafi ya gama yawace yawacensa na duniya yana tare da amaryarsa. Idan ya sake dawowa zai koma tafiyar bayan wata 2, 3, kuma duk ita zai daɗa ɗauka. Tana alfahari kullum in za a yi tafiya a zuba mata kuɗi a jakarta ta je ta yi sayayya, sauran matan kuma an basu suna ta tagumi. Billahi azim wannan zalunci ne. Duk namijin da yake wannan abun azzalimin namiji ne. Allah bai baka dama ba ranka ya daɗe, Allah bai baka dama ba alhaji, Allah bai baka dama ba honorable, ka rinka zaɓen ɗaya a cikin matarka, ƙwaya ɗaya, saboda ita amarya ce, ita ce mai ƙarancin shekaru, ka rinka ɗaukanta kuna yawo a duniya, kuna tafiye-tafiye. Wallahi zalunci ne, cuta ce wannan. Kuma ke ki ji tsoron Allah, in har mijinki ya miki wannan, to ya baki tiket ne na ku je ku yi ta tsiya ku mutu ku shiga wuta. Ba yanzu a nan duniya kina ganin an zaɓe ki ke ce lamba 1 ba. Duk inda zai je yana ɗaukan ki raɓe-raɓe kina bin sa kamar akuya da 'ya'yanta, kina ganin kuna morewa duniya. To ranar tashin kiyama kya je ki jawabi, an cuci 'yar uwarki kina goyon baya. Kamar yanzu misalin matar da mijinta haka kurum sai ya ƙi kwana a ɗakin kishiyarta, sai rinka zuwa ɗakin ki yana kwanta miki, sai ka ce doya, kuma ki ƙyale shi, kina murna ai ke an fi son ki, ke ana zuwa a kwana a ɗakin ki, kin zuba ido baki masa nasiha ba, ke ma sai Allah ya kama ki. Wata ta yi fatawa kwanan nan, ta ce gaskiya fa ita abin da mai gidanta yake mata kenan. Na ce kina shiga ɗakin ki, ki garkame ƙofar ki. Ta ce ai malam sai ya zo ya ta buga mun. Na ce ya ƙari shi buga wanda zai yi, Ya koma ɗakin wacce yake kwana. Zalunci ne miji yana ɗakin wance ya zo ya lallabo da daddare ya dawo ɗakin ki. Ta ce haka yake mun malam, wallahi ina kwance ni ba ranar girki na ba, 12 ƙarfe 1 sai in ji mutumin yana ta kwankwasa mun ƙofa. In duba an ga wane ne sai ya ce ni ne. Yaya aka yi? Buɗe mana. To in akwai maye, wannan shine maye, cikakken mayen mata kenan. Ta ce wallahi haka zai zo ya kwana mun a ɗaki, kuma girkin na wata ce. Na ce saka sakatar ki, ki garkame ƙofar. Ya zo ya ƙari shi bugunsa. In ya zo faɗa gobe ki ce mai gida ka yi haƙuri, wallahi ni gani ne Allah ya haramta a yi zalunci, ni ba zan ji daɗi in kai min haka ba. Ranar girki na ka ɗauke girki na, ka ɗauke kwana na, ka kai wa wata, ni ba zan iya haƙura ba. Kuma bai kamata na goye maka baya ba wajen yi wa kishiyata ko abokiyar zama ta wannan abin. Ya gama tafasar da zai tafasa ki ce Allah ba shi haƙuri. Daman maganin namiji duk zafin da zai yi yana gamawa ki ce Allah baka haƙuri. Ya yi ta tafasa ki ce Allah dai baka haƙuri, Allah huci zuciyarka, ka yi haƙuri, ba za a sake ba. Ke ɗin ki sauka, shi in yayi sama ke ki sauka. To wannan matan kirki masu tarbiyya kenan, ba wacce yana faɗa tana faɗa ba. Idan yayi bala'i sai ki ce Allah baka haƙuri, Allah ya kwantar maka da hankali, Allah ya sauwaƙe mun, ba zan sake yin abin da zan tayar maka da hankali in ɓata maka rai ba a gidanka. Me yayi zafi? Ni ko ni wace ce da zan ɓata maka rai? Ka yi haƙuri. Duk da cewa kina jin zafi a ranki, duk da cewa kina jin ɓacin rai, wataƙila ya miki faɗa ba akan hujja ba, wataƙila bai fahimci abin ba ne ya rufa ki da faɗa, to ke ke ce ta ƙasa, ki haƙuri. Amma matuƙar zai faɗa ki faɗa, to gaskiya wata rana za a samu tashin hankali. Kuma ki sani duk inda aka samu tashin hankali tsakanin miji da mata, to mata ita take kwana ciki, mata ita take kwana ciki. Gabar magana ta biyu a yau shine kashe-kashen kishi. Malamai suka ce akwai ghairatun mahmuda, akwai ghairatun mazmuma. Kishi wato wanda ake so, wanda Allah yake so, kuma na abin yabo ne. Kamar mutum ya rinka kishi ala maharimillah, yana kishi akan aikata abin da Allah ya haramta. Kamar alghairatu alal ahli, mutum ya zama yana kishin iyalinsa, baya so ya ga matarsa tana harka da maza, ko tana sakin jiki da maza, ko kuma ya ga 'yarsa 'ya mace tana karanta, tana wasa. Mutum ya ji yana da kishi, ransa yana ɓaci idan ya ga iyalinsa suna aikata wani abu, wannan abu ne na so. Yayin da ya ga iyalinsa suna keta alfarmar Allah, suna kusantan sabon Allah, sun tsallake doka da Allah ya shimfiɗa musu, sai ya nuna kishinsa, wannan an su wannan kishi. Shi sa Ibnu Taymiyya Allah ya masa rahama yake cewa fal ghairatul mahbuba hiya ma wafaqat ghairatullahi, wa hadhihi al ghaira hiya an tuntahaka maharimullah, wa hiya an tu'ta al fawahish al batinata wal zahira. Haka Ibnu Taymiyya ya faɗa a cikin littafin al-Istiqama. Kishin da ake so shine kishin da ya dace da kishin da Allah yake yi. Ma'ana Allah baya so a saba masa. Kai ma ko ke ma sai kika wayi gari ba kya son wani ki ya saba Allah. Kamar yanzu kin ga mai gidanki yana neman mata, sai kishi ya ɗauke ki, kika ce ba daidai ba ne wannan, wannan kishin abin so ne. Kin ga mai gidanki kullum zuwa yake yana chatting da matan mutane. Musibar da ake kenan yau, chatting.
Ta danne dannen waya yana hira da matan mutane ko da 'ya'yan mutane, sai kishi ya kama kika ji ba daɗi. Wannan shi ma ghairatun ne mahmuda, kishi ne da ake so, ba a yi laifi ba. Duk inda za a keta alfarmar mace, sai mace ta yi kishi akan wannan kishin nata, abin so ne, ba abin ƙi ba ne. So muna muku addu'a Allah ƙara muku irin wannan kishi. Wata mata wai mai gidanta zai fita unguwa, ya tsaya jikin madubi yana ta gyara jiki yana ta, kuma ita kaɗai ce. Sai ta ce wai me wannan gyare-gyare da kake ta yi da gyara hula da duba madubi, sai ka ce mace. Ya ce to ba zan yi kwalliya ba, ba zan yi wanka ba? Ta ce za ka yi, amma dai ya kamata ai ka san matsayinka, ai kai yanzu ba yaro ba ne. Kin san mace in tana so ta kassara miji sai ta ce ai kai kan ka tsufa yanzu ai. Da kanta ta ce malam sai in nemi kayan da ba su da kyau, sai in bashi ya sa in zuga kayan ba su da kyau fa kayan. Sai ce ta ai wannan kayan suna maka kyau ai. In samu wata mokaɗaɗɗiyar hula in ce ai ni babu wata hular da na ga take burge ni irin wannan. Ta ce so nake yi ya sa in ya fita kar ma wata ta gan shi ta ce ba dama ne shi. Wannan matar mai wayo ce. To ba cewa ne ki je ki wa mijinki haka ba. Wataƙila ta ga mijin mai leƙe-leƙe ne. Kishi na biyu shine ghairatun mazmuma. Ghairatun mazmuma, kishin da ake ba a so, abin zargi. Shine kishin da ya haifu ta dalilin rigengeniya wajen hassada da kuma baƙin cikin kada 'yar uwarki ta samu wata ni'ima da kika samu. Umurun ne duniyawiyya, al'amura ne na duniya. At-tanafusu fi ni'ami, a yi ta tanafus, ana ba ni sunan shi, ana rigengeniya da tsere-tsere don a samu wata ni'ima. Yanzu misali, ke maiwar Allah da kike ta kishi da kishiyarki, galiban ai kuna yin kishin nan ne saboda abin duniya. Da ni kadai zai siyo min kaza in zauna in cinye a ɗakina daga ni sai 'ya'yana. Yanzu ya je ya ƙaro min kishiya, kazan nan in an zo sai a sara ta gida biyu, a bani rabi, a bawa kishiya ta rabi. Wannan baƙin cikin kike yi shi yasa ba kya so ya ƙara aure. Da in ya zo zai mun kayan sallah sai mun atamfa kala 5, kala 6, kala 7. Yanzu ko ya ƙara aure ya tsaya a kala 2, kala 3. Baƙin ciki kike, me yasa wata ta zo ita ma ta ci arziki a gidanki? Da in za ki je gidan biki yana baki gudunmowa 10,000, 5,000. Yanzu ko tunda kun yi yawa a gida, da ƙyar za ki tsira da 1,500. Kishi ya kama ki, kina baƙin ciki, me yasa mai gidanki yake raba muku wannan arziki ke da wata? Da a gidanki ke kaɗai kike yawo, ki sakata ki wala, kina ta ba da umarni wa 'yan aiki, a yi kaza a bar kaza, ke kaɗai ki sakata ki wala. Sai aka je aka gyara wani ɓangare can, aka ƙera wasu ɗakuna masu kyau, sai aka zo aka kawo wata aka ce ita ma 'yar gidan ce. Sai fitowa tsakar gida ki kafa doka da mulki ya gagare ki, dan ba ke kaɗai ba ne kike mallakan gidan. In kin kira 'yar aiki, ita ma ta kira 'yar aiki. Kin ba da doka, ita ma ta ba da doka. Direban ku da ke kaɗai kike ba shi doka, a je a yi kaza a yi kaza, yanzu ku biyu ne. Wannan duk baƙin cikin ya dame ki, me yasa wata za ta yi tarayya da ke akan wannan? Da mijinki kullum a ɗakin ki yake kwana shi kaɗai, amma yanzu ko wataƙila sai ya share kwana 4 ma bai dawo ba. Baƙin ciki, kishi ya kama ki, kina ta faɗa da abokiyar zamanki, kina faɗa da mai gidanki. Ghairatun mazmuma, kishi ne wannan wanda ba a son sa. Dan kuwa kuna nema ku haramta abin da Allah ne ya halatta.
Ba yanda za ki ke ma a gidan wataƙila babanki matansa kaza ne. Yanzu akwai matan da za ki ga mace mai shegen kishi da yaji da citta, tana ta faɗa da kishiyarta kullum, ita ba ta son a mata kishiya, amma kuma ubanta matansa huɗu, mahaifiyarta ma da kishiyoyi take rayuwa. Amma abin mamaki, wannan mahaifiyar in ba sa'a aka yi ba, ita za ta rinka munafurci, tana ziga yarta tana yin kishi, wai za ta koya wa yarta kishi. Duniya al'amura, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, abubuwa sun lalace. Yau iyaye mata su suke koya wa 'ya'yansu kishi. Ko ba haka ba ne? Na ji kun yi shiru. Ba a yi ne? Eh, yanzu da maza aka faɗa ai kwaye kabbara. Uwa mace ita take zuwa take koya wa yarta budurwa kishi ko yarta da take aure, kuma alhali ita fa tana nanake da kishiyoyin, watakila ta kishiyar ma ta hana ta sakat, amma bari ta zuga yarta ta je ta yanka rashin mutunci a gidan mijinta. Shine ai wata ta yanka tsiya wa mijinta, ta tada hankali a gidan saboda harkar kishiya. Kuma uban ya san cewa, a shi mijin ya san cewa ubanta yana da mata, ya zo ya ritsa ta, ya ce ni za ki wa rashin hankali, ni za ki zo ki yi kaza, babanki matan shi nawa? Me yasa mahaifiyarki bata je suka yi doke-doke da kishiyarta ba, sai a gidana za ki zo ki nuna min rashin hankali? To wallahi sai in sallame ki. Ki da'a, ki zauna lafiya da abokanan zamanki. Mata mantawa suke yi, kuma galiban in kin ga ana faɗa da kishiya, fitina ce kurin, ko dai son zuciya ko jahilci ko kuma rashin adalcin shi mijin. Mijin ne an ga ya karkata wajen wance, don haka sai a ringa gaba da wance, ana faɗa da ita. Ina muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Zazzafan kishin nan da malamai suke faɗa, alghairatul mazmuma, shi kuke yi. Yanzu kin gana na Aisha, ai ta ce tana da kishi, amma kin taɓa jin ta yi zage-zage ko doke-doke da su Hafsa ko da su Zainab? Na yadda na Aisha tana da kishi, amma tsakani da Allah an taɓa gaya miki an raba su faɗa da wata kishiyarta a gidan Annabi? To ke me yasa kullum sai an raba ku faɗa? Wai har gaba kuke, wai ba kwa magana. Wai mai gida ya zo ya ɗauke su fa tare, suna tare fa, ya sa su a mota, wannan ta zauna, wannan ta zauna, wallahi ba wacce za ta buɗe wa 'yar uwarta baki ta ce assalamu alaikum. Da ido na na gani, wani bawan Allah amini na ne, na kai mai ziyara gidansa, ya ce malam bari in kira iyali na ku gaisa. A ido na kuma kowace wurinta daban. Daman ya ce suna da matsala, ba sa son magana da junansu. Ina zaune na ga ikon Allah, sadaf sadaf sadaf, uwar gida ta zo ta zauna. Malam na gajiya, ya gida ya kai. Tana ganin amaryar ta zo, wallahi sai ta turbine fuskarta, ta ɓata rai, sai ka ce a kanta za ta zauna. Ita kuma da ta zo duk ta gaishe mu, amma ba ta gaida abokiyar zaman ba, ta ƙi kula ta. Kowa ta turbine. Shi mai gidan yana murna, malam ya zo, kaza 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 da sauransu, su ɗan faɗi 'yan matsalolinsu a tattauna. Kowa ta ɓata rai a cikinsu. Ya ce malam ga gida, ga abinci, ga motar hawa, ga 'yan aiki, kowa wurinta daban, kicin ɗinta daban, ɗakin kwanciyarta daban, ɓangarenta daban, 'yan aikinta daban, ga abin hawa suna da shi, amma malam ba sa ga maciji, ga sunan malam kai musu wa'azi. Na ce wallahi wuri kuka samu, kun samu wuri ne kuke yi. Yanzu akwai kishiyoyin da wasu a gidan kara suke zaune, wallahi kishiyoyi ne a gidan kara. Ke ku ke kaɗai yanzu gidanki ke kaɗai za a iya sa mata huɗu, ke kaɗai, ga falo a can, ga falonki, ga na baki, ga na tsohuwarki in ta zo gaishe ki, ga na danginki, Gida guda an ware miki, ga dukiya, ga arziki, ga abinci, ga kayan morewa rayuwa. Wai wai kina wai faɗa da kishiya, kishiyar da ba abin da yake haɗa ki da ita, kicin baya haɗa ku da ita, abinci baya haɗa ku da ita. Me na faɗa? Tsabar shegen son duniya ne. Tana baƙin cikin wannan ni'imar da take samu a gayyato wata mata ita ma ta samu. In umara za a tafi, sai dai a tafi daga ita sai mijin, kar a biya wa ɗayar. In aikin hajji za a je. Yawancinku kwaɗayin duniya da tsaba son duniya ya sa kuke wannan zazzafan kishin mara amfani. Kuma duk mace mai shegen kishi haka za ta zauna a gidanta ta yi ta ƙarewa tana wahala. Kin daina jin daɗin rayuwar duniya wallahi, saboda kina faɗa da abin da Allah ya halatta. Malamai sun ce wannan kishin ba a son sa. To wannan ghaira mazmuma kenan. Gabar magana ta uku, kishi a wajen ɗan adam in general. Yaya mutane suka fahimci kishi, yaya suke yin kishinsu? Akwai waɗanda kwata-kwata ba su san yin kishi akan abin da Allah ya haramta ba. Yanzu akwai mazajen da dayusai ne. In an ce addayus, mijin da ba shi da kishi kwata-kwata akan matarsa, yana ganin matarsa tana alaƙa da maza, yana ganin matarsa tana fita ba hijabi, ba rufe jiki, za ta je asibiti ta caɓa kwalliya, ta zabga turare, za ta je unguwa, za ta je gidan biki, ta jefar da hijabin, ta watsa gyale, wallahi baya iya magana, ko damuwa ma bai yi ba. Wannan shi sunansa da youth. Ana saba wa Allah amma wallahi baya iya magana, ba wai don tsoro ba, a'a, kwata-kwata ma shi abin bai dame shi ba. Zai iya ganin matarsa ma tana alaka da wani ma, suna hira, suna wasa da dariya ma, duk bai dame shi ba. Shine irin mutanen da suke sakewa matansu, suna shigo da mazaje gidajensu na gaira babu dalili. Wannan ya zama sabilinsa, ya zama sulukinsa, hanyarsa, kuma abin da yake rayuwa kenan a kai. Daidai yake da waɗannan kafirai da Allah yake faɗa, wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Akwai waɗanda idan aikata alfasha, an aikata sabon Allah kenan, saboda tsabar rashin kishi sai ce ai ba komai, dama mu iyayenmu ma haka suke yi, ba komai, iyayenmu ma haka suke yi, kuma Allah ne ma ya yi umarni mu yi. A'udhu billah, Allah ne ya umarni a aikata laifi da alfasha. Sai Allah ya ce wa manzon Allah ka gaya musu qul inna Allah la ya'muru bil fahsha, gaya musu Allah baya umarni da alfasha. Mutane na biyu, za ka ga akwai mutanen da suna yin kishi akan abin da Allah ya haramta da abin da Allah ya yi umarni, duka suna yi, sun mai da wannan abin ɗin ya zama kishi. To amma suna da baƙin ciki a ransu in sun ga ɗan uwansu ya samu alheri, sai su ji damuwa, sai su yi kishin me yasa wance ta canja atamfa, me yasa wance ta samu miji mai ni'ima. Yau har sihiri ake yi a raba mace da mijinta saboda an ga tana gidan maiƙo. Allah ya bata wani saurayi mai ɗan dama-dama, an ga yana zuwa, wallahi sai a je gidan boka a kashe kuɗi don a lalata wannan soyayya tsakanin wance da wani. Amma a karan kansu idan kun duba watakila suna kiyaye abin da Allah ya haramta da abin da Allah ya halatta, amma kuma a wannan ɓangaren na kishi ba a taɓa su. Ba ma wai fa ma wai matar da suke gida ɗaya ba fa, har mace ba ta yi aure ba ma ana mata kishi, a haramta mata, a sa mata ƙiyayya.
Ta ƙi mijin da za ta aura ko kuma ta aure shi, wallahi su kasa samun zaman lafiya. Hassada wasaddu an sabilillah wa bughdu ma ahabbahu Allah. Hassada da toshe hanyar Allah da ƙin abin da Allah yake so da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, su ma wannan suna kan abin zargi. Akwai masu yin kishi akan abin da Allah ya umarni, amma abin da Allah ya hana ba sa yi. Dagan suna aikata alfasha, ba su da kishin aikata alfasha ko sabo, ba sa fushi, ba sa kyamar haka. Amma abu na ibada la. Ga sakaci da sallah. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Wannan nau'i nau'i na mutane kenan da suke aikata wasu abubuwa na kishi, kashi-kashi ne da yawa, ba za mu iya ambatansu ba. Wasu sai ga sun kula da ɓangaren can, wancan ɓangaren sun tozartar da shi. Don haka addinin Musulunci ya yi umarni da wasu al'amura, ya yi hani akan wasu abubuwa, wanda da su zan rufe zance na akan kishi. Allah maɗaukin sarki ya farlanta wa mata su rufe jikinsu, su tattace jikinsu, kada su rinka bayyana kwalliyarsu saboda kishi da yake musu. Mace, ki zama mai kishin kanki, ki daina bayyana kwalliya da ado kina nuna wa maza. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Ku lulluɓe jikinku, ku sa hijabi, ku rufe jikinku. Allah yana kishinku, iyayenku ma ya kamata su yi kishinku. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula. Ku zauna a gidajenku ya ku iyaye mata, ku daina fita fitan irin 'yan jahiliyan farko. Musulunci ya haramta shiga kan mata. Kawai namiji ya rinka afkawa gidan mata haramun ne, don a kare muku mutuncinku. Ku zama masu kishin kanku. Ki daina bari namiji yana haurawa kanki, kanin mijinki ne, yayan mijinki ne, dan uwan mijinki, a'a danginki ne, namiji balagagge, ba ki sa hijabi ba ki lulluɓe jikinki ba kina alaka da maza a gida, haramun ne. Dan me? Dan ki zama mai kishin kanki, kuma shari'ar Allah tana kishinki. Shi yasa manzo Allah ya ce iyyakum wad-dukhul ala nisa, ya ku maza ku ji tsoron Allah, ku daina shiga kan mata. Ba a shiga gidan mata ba sallama ba neman izini. Kada ki bari wani yaro mai miki aiki ko almajirinki ya zo yana afka miki falanki haka kawai ki ga ƙato zoge a gabanki, wallahi zai miki illa. Wata ran ya zo ya tarar da ke kina cikin wani yanayin da bai kamata wani ya ganki ba. Yaya mace za ta zauna a gidanta a cikin takura? Kullum kina zugawa da gudu in an shigo miki gida. Ki kafa ka'ida, kar a zo kanki sai an miki sallama, sai kin kimtsa kin rufe jikinki. Haka ake yi. Amma akwai matan da za a zo a zauna a tsakar gida ana hira, ana bayyana jiki, ana shedanci, ana rashin kirki. Makota sun zo ɗiban ruwa, ana hira da su, bata lulluɓe jikinta ba, suna ganawa da maza babu hijabi. Haramun alaikunna, wallahi haramun ne. Da masu keɓancewa da direba, tana shiga sai ta cire hijabinta, ɗan gyalen da ta yafa sai ta zubar da shi, ta ɗauki direba ai ta hira. Shi kuma yana shiga yana gyara miran mota, yana hango ta, hajiya ya al'amura, a kuna nan kalauto, ya ai al'amarin kaza, hira. Daga ya ɗauke ki zai kai ki asibiti, kuna hira har kun ɓata hanya ma. Manzo Allah ya ce wani daga cikin mutanen Madina sai yake cewa ya Rasulullahi, afara aital hamu, me zaka ce akan kanin miji ko kuma ɗan gidan baffa? Shine alhamu, ya rinka shiga kan mace. Manzo Allah ya ce alhamu almaut, ai kanin miji ko ɗan gidan baffa mutuwa kenan ai. In dai za a bashi yana shiga kan mata ba hijabi, to barnar da zai kamar yadda mutuwa za ta yi barna kenan, aliyazu billah. Manzo Allah ya hana la yakhluwanna rajulun bimra'a illa ma'aha dhi mahram, kada wani ya rinka keɓanta da Wata mace sai da muharraminta. Closed door meeting, a haɗu a shiga a yi shiru a makale, a shiga ɗaki a sake labule a zauna ana hira da wani namiji ba muharrami ba, haramun ne. Wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, matata ta fita aikin hajji, ni kuma zan tafi jihadi. Sai annabi ya ce, ka haƙura da zuwa jihadin, ka je ka bi ta, ku je ku yi aikin hajjin tare. Ki duba, an hana shi ya je jihadi don ya raka matarsa, saboda annabi baya son mace ta kasance ita kaɗai ba namiji a tattare da ita mijinta. Annabi ya yi wasiya da jin kunya, ya ku mata ku zama masu kunya. Alhaya'u min al-iman wal iman, haka annabi ya ce. Alhaya'u kulluhu khair, kunya daga imani ne, imani yana aljanna, kunya gaba ɗayanta alheri ne. Qur'ani ya ce faja'at ihdahuma tamshi ala istihya, istihya, ala istihya, kunya. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Qur'ani ya ce a kiyaye gani saboda a kare mutunci da kishi. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, haka wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna. A gaya wa maza su kiyaye ganin su, a gaya wa mata ma su kiyaye ganin su. Qur'ani yayi umarni da mace ta sauke sautinsa, a sautinta, a daina gwalangwason zance. An zo ana sallama, mai gidan kenan nan baya nan, kina wani karya murya na munafurci, ashe tsiya ta sa kike faɗa. In an ce yana nan, ki ce baya nan da kakkausan murya, kar ma wani ya ji murya ke ji daɗi. Idan mace tana so ta yi munafurci, ta yi tsiya da muryarta, ta san yadda za ta karya muryarta, karyawa ta sha'awa haramun ne. Shi yasa Allah ya ce wa karna, yake cewa wa qulna qawlan ma'rufa wala takhda'na bil qawl. Ku daina gwalangwaso da zance. Mace tana hira da namiji a waya, tana wani kada kai, tana wani motsa baki mara kirki, kina abin rashin kirki, kuma tsiya ce ta sa kike yi la Allah. Wanda bata sani ba ai mata uzuri. Allah ya ce a daina gwalangwason zance da masu yawan ɗaukan wayan mijinsu. Bini bini an kira mijinki a waya, kin je kin ɗauka, wa ya sa ki? Kina ta hira da maza. Allah ce ku daina karya zance, fa yatma alladhi fi qalbihi marad, wanda a zuciyarsa akwai ciwo na rashin lafiya na sha'awa, sai ya ji daɗi in kun karya masa zance. Ku daina yi. Shi yasa shari'a ta ce ashabu shahawati a kiyaye su, masu sha'awa a tsare su, a daina barin suna fadawa cikin abin da zai tayar da sha'awarsu. Shi yasa aka ce ku rinka rufe jikinku. Ya ayyuhan nabiyyu kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alayhinna min jalabibihinna. Su sa hijabi su yi ƙasa ƙasa da shi su lulluɓe. A kiyaye dokokin Allah, a kiyaye mutuncin kai. Musulunci yana buƙatar a samu al'umma mai tsarki, mai mutunci, mai kima, ba wacce take aikata rashin mutunci da rashin sani ya kamata ba. Akwai waɗanda ba su da kishi, mutum yana ganin barna a gidansa ba zai iya magana ba, ba zai gyara ba. Akwai wanda suke ɗiban matansu su tafi da su ƙasashen waje, su shantake, su yi ta abubuwa na barna. Ki gan shi a Turai da shi da matarsa, ita ma ta zama baturiya, ta saka siket, ta saka matsatsiyar riga, shi ma ya saka kwat, ya saka matsatsiyar riga, suna shantakewa. Wannan rashin kishi ne. Da waɗanda suke shigar da kayayyakin kallo a gidajensu na fitina, mutum da kuɗinsa ya je ya siya ya kai wa matansa suna kallace-kallace, haramun ne. Mata su rinka fita kasuwa safirat muta'attirat, ba hijabi, ga fesa turare. Ki zo ki gitta da mace ki ji tana ƙanshi. Wata yanzu tana zama a wurin nan duk za mu ji gurin ya buɗe da ƙanshi, haramun ne. Manzo Allah ya ce mace ta sa turare ta fita ana jin ƙanshinta, mazinaciya ce. Ki saka turaren maza kurin.
A ki sa turaren mata kurin, ba turaren maza ba. Keɓancewa da direbobi a cikin mota, da matan da suka iya mota su rinka yawo a gari da motoci. Galiban yanzu a ƙasar nan idan mace tana tuka mota sai gama ba ta sa hijabi. In dai za ta fita, wallahi ba za ta sa hijabi ba, gyale za ta sa. In ta sa gyalen, tana hawa motan sai ta shirye gyalen, saboda ita tana da mota. Motar ta kai ki wuta in baki a hankali ba. Ki sa hijabi, ki sa niƙabi, ki tuka motarki. Keɓancewa da yara masu aiki a gida. Kuna da yaro almajiri a gida da yake muku aiki, kuna da yara 'yan mata, sai ki ga yaron yana wasa da 'yan matan gidan. Ba haka ba ne? A gidanku akwai yara 'yan mata, kuma akwai maza masu shigowa gidanku, ko yaron mai gidanki ne a kasuwa, ko kuma yaron ku ne mai muku aikace-aikace, sai ku ga suna hira. Har ma ku tafi unguwa ku bar yaro namiji balagagge mai muku aiki ko yaron mai gidanku ya keɓance da 'yarku. Haramun, haram, haram. In ba haka ba wataran wallahi wani zai muku illar da wallahi tallahi hawaye ma ba zai ɗigo muku a ido ba, baƙin ciki zai ta ƙullar ku. Kuma mace rauni ne da ita, a yadda da rauninta. Kar a buɗe mata ƙofa da za ta samu damar da za ta yi ta'adi ko wani ya mata ta'adi. Akwai waɗanda suke mai da ƙanin miji kamar mijinsu, yayan miji kamar miji. Wannan fa ƙanin mijinki ne, uwa ɗaya uba ɗaya, sai tana hira tana wasa da shi, ko hijabi ma ba ta sa masa. Ƙanin mijinki ai aure ki zai tas, yayan mijinki aure ki zai yi. In mijinki ya sake ki ko idan mijinki ya mutu, sau nawa miji zai mutu ƙani ya aure matan? To shi ma Allah bai halatta muku ba. Waɗannan su ne abubuwa kaɗan da nake so in isan muku da shi, wanda mata suke aikatawa ko da maza suke aikatawa da yake ba daidai ba, da yake nuna rashin kishi. Anan zan dakata akan magana dangane da kishi. Gobe kuma za mu shiga sabon darasi insha Allah na musamman. Abinda na faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓar harshe Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.